To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, da muke kawo muku labaran duniya tare da ni mai karantawa a yau, Abubakar Muhammad Biyu. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya sanar da cewa gwamnatin ƙasar za ta kafa kwamiti na musamman domin daƙile hauhawar farashin kayan abinci da ake samu a ƙasar, inda kwamitin zai mai da hankali wurin tantancewa da kuma ƙayyade farashin hatsi da sauran kayan abinci. Hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya dai kullum ƙara ta'azzara yake, inda mafi yawan magidanta ba su iya samar da abin da za a ci a gidajensu sau uku a rana kamar yadda yake al'adance. In za a iya tunawa dai, wata kotu a birnin Lagos ta ba da gwamnatin Bola Tinubu umarnin ƙayyade farashin wasu daga cikin kayayyakin abinci a ƙasar bayan lauyan nan mai kare haƙƙin bil'adama Femi Falana ya gabatar mata da kara kan wannan matsala. Wata mata 'yar shekara 20 da haihuwa ta hallaka angonta har lahira bayan wata rashin fahimta a junansu da ta shiga tsakani. Aisha Aliyu, 'yar garin Nasarawan Lafai ɗin jihar Neja, ta hallaka mijin nata ne Idris Ahmadu ne ta hanyar masa yankan rago bayan ta fara daba masa wuka da farko. Wani mazaunin garin ya bayyana wa Daily Trust cewa abun ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na dare na ranar Litinin da ta gabata. Majiyoyi da dama sun bayyana cewa matar da mijinta an ɗaura musu aure ne watan Disamba da ta gabata. Makwabtan sun tabbatar wa Daily Trust ɗin cewa ma'auratan sun samu saɓani ne tsakaninsu da yammacin ranar Lahadi, kuma an sasanta su. Sai cikin dare mahaifiyar Idris ta ji yana ihu, wanda isowarsu ke da wuya suka iske shi a bakin ƙofa cikin jini yayin da yake ƙoƙarin fitowa daga ɗaki. Ma'auratan dai sun jima tare tun suna makarantar sakandare kafin a yi musu aure, amma dab da lokacin auren nasu ne Aisha ta sauya ra'ayi game da auren Idris sakamakon fitowar wani samarin da hankalinta ya koma kanshi, lamarin da aka shawo kanshi kafin saka musu ranar aure. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Niger DSP Wasiu Abiodun ya tabbatar da aukuwan wannan mummunan lamari lokaci da manema labarai suka nemi jin ta bakinsa. DSP Wasiu ya ce sun samu rahoton kisan Idris Ahmad da ya faru da misalin ƙarfe 1 dare na ranar Litinin 12 ga watan Fabrairu da muke ciki a ƙauyen Nasarawar da ke Lafai ta hanyar amfani da wuka. Sai dai kafin isowar 'yan sanda waje da abun ya faru, aka samu wacce ake zargi Aisha Aliyu ta gudu, kuma yanzu haka ana ci gaba da gudanar da bincike, sannan kuma an tsananta bincike inda wacce ake zargi ta ɓuya. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya ce wanda suka cire miliyan 6,230,000 daga babban bankin Najeriya CBN ne suka san yadda suka kwafi sa hannun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ranar 8 ga watan Fabrairu shekarar 2023. Mustapha, wanda ke ba da shaida a ranar Talata 13 ga watan Fabrairu a shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Mustapha ya ce sa hannun nasa na jebu ne, inda ya ce bai san komai ba game da kudade da aka ce an fitar da su domin biyan kuɗin sa ido kan zaɓen ƙasashen waje. Boss Mustapha ya bayyana wa kotu cewa ba aikin gwamnatin tarayya ko ofishin sakatare ba ne na neman kuɗi daga babban bankin domin biyan masu sa ido kan zaɓe wa a waje. Yana mai cewa hurumin hukumar zaɓe mai zaman kanta ne kawai INEC da sauran masu ruwa da tsaki wajen kan batutuwan da suka shafi masu sa ido kan zaɓen. Wani jami'in babban bankin Najeriya Michael Onyeka Ogbu ya shaidawa wata babbar kotun tarayya da ke Maitama a ranar Litinin inda ta gabata cewa an bayar da tsabar kuɗi ga wani jami'in ofishin sakataren gwamnatin tarayya mai suna Jibrin Abubakar bayan amincewar da ya samu daga shugaba Buhari da gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, biyo bayan buƙatar sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha.
Ana dai tuhumar Emefiele da laifuffuka masu yawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan shirin Isra'ila na kai farmaki ta ƙasa a cikin birnin Rafah da ke kudancin zirin Gaza. Shugaban hukumar ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Martin Griffiths, ya ce lamarin zai kai ga aikata gagarumin kisan fararen hula, domin kuwa akwai Falasɗinawa fiye da miliyan 1 da ke neman mafaka a Rafah. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa fiye da miliyan 1 da ke cunkushe a Rafah ba su da wani wajen tserewa idan aka fara lugude a yankin. Mai magana da yawun Sakataren Janar na Majalisar ya shaida wa BBC cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta shiga cikin tilastawa mutane fita daga Rafah ba, kuma babu wata alama da ke nuna cewa Isra'ila tana da shirin kwashe fararen hula. Ya ce ko a yanayin zaman lafiya, wannan aiki ne da ke buƙatar a tsara shi da kyau kuma na tsawon lokaci kafin aiwatar da shi. An dai kammala zaman ranar farko don tattauna batun tsagaita wuta a Gaza, kuma da alama taron na birnin Alkahira na ƙasar Masar bai cimma wata matsaya ba. Hukumomi a Senegal sun hana 'yan hamayya yin zanga-zanga ranar Talata, a yayin da Amurka ta bi sahun masu kira ga Shugaba Macky Sall ya gudanar da zaɓe sannan ya sauka daga mulki. Mutum uku ne suka mutu tun lokacin da aka soma zanga-zanga a ƙasar bayan Shugaba Sall ya ɗage zaɓen da ya kamata a gudanar a ranar 26 ga watan Fabrairu zuwa watan Disamba, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da matsa lamba kan Shugaba Sall don ya gudanar da zaɓe. Wata gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da addinai da masana mai suna Aar Sunu Election, Dole Mu Kare Zaɓenmu, ta yi kira ga gudanar da zanga-zanga a Dakar, sai dai ta janye zanga-zangar har sai ranar Asabar, tana mai cewa hukumomin birnin Dakar sun hana ta yin gangamin, suna masu cewa matakin zai kawo cikas ga zirga-zirgar ababen hawa. An ga tarin jami'an 'yan sanda da aka jibge a wurare da aka tsara gudanar da zanga-zangar. Hukumomi sun katse intanet a karo na biyu da Shugaba Sall ya sanar da ɗage yin zaɓen. Ma'aikatar sadarwa ta ce ta ɗauki matakin ne saboda masu yaɗa rahotannin ƙiyayya da tuni suka janyo zanga-zanga. Amurka da Faransa sun jaddada kira ga Shugaba Sall ya gudanar da zaɓe kamar yadda ya yi alkawari. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi magana da shugaban ƙasar Senegal da safiyar nan, inda ya jaddada fargabansa game da hali da ake ciki a can, sannan ya bayyana masa ƙarara cewa suna so a gudanar da zaɓe kamar yadda aka tsara, suna so a gudanar da shi nan da ba da jimawa ba, a cewar kakakin ma'aikatar wajen Amurka Matthew Miller a hira da manema labarai a birnin Washington. To masu kallon mu, da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu a yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.